Wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa na wannan gida mai tarin albarka, muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi. Farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Muna kowa fatan alkhairi da wani lokaci mai albarka, wani rana mai albarka. To kar ku manta dai, ɗan ƙaramin almajirin ku ne yake muku sallama a daidai wannan lokaci da wata tsaraba a gare ku domin faranta muku. Domin duk abin da zai kawo ku abu ne wanda zai kasance abin da za ku ji daɗi a gare ku. To cikin ikon Allah dai yau ga mu ɗauke da wani sirri mai tarin alkhairi, duba da irin yanayi da ake ciki na wannan na matsin tattalin arziki da kuma fatara da ake ciki da rashin abin hannu. To duk wanda yake da matsala irin wannan, wanda a cikin kashi 100 mutane idan ka duba kusan kashi 99 kowa ya tsinci kansa a wannan hali na rashin babu. To in Allah ya yarda wannan sirri zai matuƙar ba ku sha'awa game da toshewar al'amura da kuma abin da ya shafi ƙunci na rayuwa, wanda mafi akasari wasu za ka ga da 'yan kasuwa ne suna samu, amma kuma ya zamanto cewa ko mutane wasu sun yi musu jifa a cikin al'amuransu, ko kuma abokan gaba sun musu wasu abubuwa da wanda gaba ɗaya harkoki sun tsaya, komai ya tsaya cak. Ko mai aikin ofis ne aka jefe shi, ya zamanto cewa gaba ɗaya al'amura sun tsaya, ko Allah ya turo da jaraba gaba ɗaya da ana samu, amma kuma ya zamanto cewa gaba ɗaya abin da za a ci ma ya gagara. To da Allah a daure a yi wannan. Ko mace ne ke kina da sana'a a gida amma kina buƙatan jama'a, da kina da su amma ya zamanto cewa hanyoyi sun tattoshe. Kai kowa zai iya amfani da wannan sirri in dai kai kana son ka kasance wanda za ka tara jama'a ne a wajen da kake a kasuwanci. Eh, shi wannan sirri yana la'akari ne akan bayanin abin da ya shafi buɗe al'amura, toshe wasu da ƙuncin rayuwa da halin ƙaƙanikayi da mutum ya tsinci kansa a ciki, rashin babu, rashin samun sukuni a rayuwa. To in Allah ya yarda in aka yi amfani da wannan sirri za a ji daɗi kuma za a mana addu'a ta fatan alkhairi. Mu dai har ga yau idan aka gwada abin da yake abin da muka bayar a mana addu'a, kuma sannan a nuna mana cewa an ji daɗin abin da muka yi. Eh, a tura wa sauran 'yan uwa, a dinga sharing na bidiyo namu wanda muke yi, a dinga ƙoƙari ana mana liking, ana mana tambaya. Abin da baka gane ba kar ka yi girman kai, kai tambaya za a baka amsa in dai da lokacin ba da amsa in kuma mun gani. Saboda mafi akasari rashin samun lokacin mu shine wasu suke ƙorafi akan kwana biyu ma ba sa ganin muna yin bidiyo muna watsawa. To abun ne dole sai ana samun lokaci, sai ana samun lokaci, lokacin ne yake mana kaɗan. To mai neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a wannan namba kamar haka, a 080 68 14, 080 68 24 15 33. Eh, an ɗan samu saɓani ne na ɗazu, zan ƙara maimaita ta. 080 68 24 15 33 ita ce lambar mu wanda muna WhatsApp da ita ko muna ɗaga kira in Allah ya yarda. 080 68 24 15 33. To masha Allah, ga sirrin kamar haka. Za a samu allo, aka samu allo sai a rubuta alam nashrah laka sadrak iya nan aya ɗaya. Za a rubuta ta ƙafa 70, ƙafa 70, sai a rubuta ya laɗifu ƙafa 190 za a rubuta shi kuma. To idan aka rubuta wannan sai a ƙara rubuta wa wada'na anka wizrak, ita ma za a yi ta ƙafa 70, sai a ƙara rubuta ya laɗifu ƙafa 99. Haka za a yi gaba ɗaya, za a gama ta. Idan aka gama sai a tara rubutun a gu ɗaya, sai a samu farar kaza. To in aka samu farar kaza sai a dafa wannan ruwan rubutun.
Da wannan faran kazan. In aka dafa wannan kazar da ruwan rubutun nan, to falillahi alhamdu, shi kenan sai a amma kafin a dafa ɗin za a ɗan bar wani a ci, za a ɗan bar wani rubutun. To in aka dafa, alhamdulillahi, sai a zo a zauna a ci. Idan aka ci ba za a tauna ƙashi ba, sai a tattara wannan ƙasusuwan gaba ɗaya. Idan aka tattara su sai a samu Binta Sudan. Aka samu Binta Sudan, sai a samu sabulun salo, sai a haɗa da wannan, sai a haɗa da wannan shi wannan ƙashin za a ƙone shi ne. In aka ƙone shi zai bar baƙin magani, sai a zuba Binta Sudan a cikinsa da sabulun salo a cakuɗa, sai a dinga wanka. Shi kuma wancan sauran rubutun sha za a yi kawai, eh, sha za a yi. To in Allah ya yarda duk wanda ya yi wannan zai zo ya mana addu'a ta fatan alkhairi. Za ka zo ka mana addu'a ta fatan alkhairi. Za ka mana addu'a sosai da sosai. Toshewar al'amura, ƙuncin rayuwa, rashin sukuni, neman farin jini, samun ɗaukaka. Kai wannan za ka zo kai dariya da kanka in Allah ya yarda. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu, Allah da za ku samu asirai mujarrabai domin babu ku abin da bai kasance mujarrabi a gare mu ba. Eh, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.